Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana ta farko shine godewa maɗaukaki Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya sake maido mu wannan rana mai albarka, rana ko dai ita ce ta farko ko kuma ta biyu a wajen ɗaukaka da daraja da fifiko daga Allah subhanahu wa ta'ala, wato ranar sallah babba, yawmin nahar kenan. Kamar da aka sani, zuwa jiya sallar idi, ko da idi akwai saƙonni da ƙungiyar Izalatul Biɗa Wa Iqamatus Sunna take ainihin abin nan isarwa domin ainihin abin nan ‘ya'yanta da ma sauran al'ummar musulmai su kiyaye ko kuma su aikata aiwatar domin a samu ci gaba da kuma haɗin kai tare da zaman lafiya. Maganan saƙo na farko shine batun ainihin abin nan, wato al'umma su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da muke nufi shine ƙasarmu, kamar wasu sauran ƙasashen musulmai, sun shiga bala'i da musibu waɗanda akwai ainihin nau'o'in abubuwan ƙi suna ta afkuwa, tun daga kan zub da jinin mutane, kashe-kashe ba gaira ba dalili. Kamar yadda muka sani, alfarmar ran mumini ɗaya ta fi alfarmar Ka'aba, kamar yadda Annabi ya yi bayani. Amma ga su nan ba gaira ba dalili, yara da manya da maza da mata ana abin nan. Waɗannan abubuwa jami'an tsaro su kaɗai ba za su iya komai ba, haka kuma jami'ai na gwamnati, dole sai kowa ya kawo ainihin gudunmawar shi. Da haka ne muke kira da babban murya cewa da malamai da ɗalibansu da ma shugabanni da sarakuna da ainihin sauran al'umma gaba ɗaya, ya zama wajibi kowa ya binciki kanshi, ya ainihin yi wa kanshi da kanshi hisabi. Abubuwa da yake waɗanda sun saba wa shari'a, mu yi ƙoƙari mu bari. Akwai masu kisan kai, akwai masu tsafi, akwai ɓarayi, akwai masu sama da faɗi, akwai masu garkuwa da mutane. Laifukan sun yi yawa. Waɗannan laifuka sun ainihin rusa al'ummomi da yawa kafin mu. Ma'anar Alƙur'ani da Attaura da Linjila da Zabura duka su zama wa'azi ga ainihin 'yan yau akan abin da Allah Maɗaukaki ya akan 'yan baya. Saboda ƙungiyar Izalatul Biɗa Wa Iqamatus Sunna tana kira da babban murya cewa lallai ne ainihin al'umma su koma ga Allah, su tuba, tuba na gaskiya, ba labari ba. Su tuba ga Allah subhanahu wataala, tuba irin na nasuha, mutum ya bar aikata ayyukan sabon nan waɗanda yake yi ko a ina yake. Wannan ainihin kira da ƙungiyar Izala take yi ya haɗa hadda su masu laifi, tun da kan laifuka irin na shugabanni da laifuka irin na sauran al'umma, ma'aikata da sauransu. Waɗannan laifuka ga su nan babu iyaka, tun da cin hanci da rashawa da zalunci da makamantansu, har ga zuwa su waɗanda suke kashe mutane, su ji tsoron Allah, za su koma ga Allah kuma akwai hisabi, da masu garkuwa da mutane da sauransu. Sannan muna kira da babban murya ga ainihin abin gwamnati ta riƙa zama da mutanen da suke cikin ainihin wannan bala'i, ana amsar shawarwarinsu, a ƙara, ana yi amma a ƙara. Don me? Domin su suka san hakikanin bala'in da suke ciki. Kiranmu na biyu ga ainihin abin nan, wannan abin nan ƙungiya, shine ainihin abin nan batun maganar fatu na layya. Shekaru kamar 3 kenan ko 4, a wannan ƙungiya tana amsar kuɗaɗe abin fatun layya daga wurin jama'a. Maimakon yadda da ba a sanin inda fatun layya suke shiga, ana baiwa waɗanda ba su dace ba, ana barin su su riɓe, ana barin su su lalace. A wannan ainihin abin tunani ya sa an jawo wato ta kuɗaɗen da ake tattarawa na fatun layya, ana yin waɗansu muhimman ayyuka waɗanda ake iya ganin su a ƙasa, kamar yadda duk wanda yake ganin kira don ainihin abin nan ba da fatun layyan nan yake gani a social media, gine-gine. Ku duba irin masallacin da aka gina yanzu. Kuma wannan ƙungiya ta ainihin abin nan ɓaɓɓako gagarumin aiki, shine na gina jami'ar musulunci domin amfanin ainihin dukkan ainihin abin nan 'yan Najeriya da ma waɗanda ba 'yan Najeriya ba. Wannan jami'a muna son kowa ya ba da ainihin gudunmawar shi, saboda gina ta yana cikin abubuwa da suke sadakatun jariya, wanda kowa zai iya samun lada matuƙar kasa hannun jari har zuwa ainihin abin nan illa masha Allah bayan rayuwarka.
Mun so kowa ya sa hannu a ciki, ba kawai masu dukiya da gwamnatoci ba, a'a, hatta talakawa. Saboda wannan muka fara ta kanmu, mu da kanmu tukuna, kowa ya ba da gudunmawar shi, da maza da mata da manya da yara, wanda cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala wannan aiki yana nan gudana, yana gudana, da ma sauran muhimman ayyuka waɗanda wannan ƙungiya take yi na tausayawa, tun da kan abubuwan da suka shafi kiwon lafiya, ainihin aiki na ido ga waɗanda suka samu matsalolin idanu, da ainihin kiwon lafiyar ma da kanta, da abubuwan da suka yi kama da wannan. Wannan ƙungiya tana aiwatar da shi tare da irin ainihin gudunmawar da ainihin ake tattarawa. Ba mu fita can waje mu je mu ce za mu ainihin abunan karɓo kuɗi a wasu wurare, don mun yarda cewa Allah ya azurta mu da dukiya, kuma yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala 'yan Najeriya za su iya ainihin ba da gudunmawa su gina waɗannan abubuwa kamar yadda ainihin abin nan bayani ya gabata. Bayan haka akwai ainihin abin nan batun maganar rijistar zaɓe. Kamar yadda kuka sani, babu wanda yake da 'yanci, ko da ɗan Najeriya ne, da zai ainihin jefa ƙuri'a ba tare da ya yi rijista ba. Rijistar nan akwai da dama waɗanda sun mutu, bana ba a maganansu. Akwai da dama waɗanda yanzu ne shekararsu ta cika lokacin jefa ƙuri'a. Akwai mutane da dama, musamman cikin mutanenmu, da sun jefa da wasu inda take ba. Waɗannan ainihin mutane gaba ɗaya duka, ƙungiyar Izala tana kiran kowa ya taimaka wa kanshi, ya taimaka wa musulunci, ya taimaka wa al'ummar shi, ya yi ƙoƙari ya binciki inda ake sabunta rijista ɗin nan, tun daga ofisoshi na hukumar zaɓe da ma ofisoshin da ita hukumar, wuraren da hukumar zaɓen ta ba da don a je a yi wannan ainihin abin da gyara. Muna kira lallai kada wani mutum ya bari lokacin ainihin rufewa ya yi a rufe ba ya da rijista. In ya wannan, ya cutar da al'umma, ya cutar da ainihin abin nan musulunci, saboda wannan ƙuri'a ainihin makami ce. Batun maganar neman kujerar shugabanci jihadi ne. Don haka dole ne kowane musulmi ya tashi ya ba da gudunmawar shi, musamman waɗanda shekarunsu suka kai. Idan ka bari wannan, ba wai ka cuci kanka ne kawai ba, a'a, har ma addininka ka cuta. Bayan haka ka cutar da addininka, haka kuma wato ka yi watsi da 'yancinka na ainihin zaɓen wane ne wanda ya kamata. Kuma a lokaci guda muna kira ga ainihin duk wani ɗan Najeriya ya fa sani lokacin yaudarar mutane da kuɗi ya yi, lokacin da za a sai mutane tamkar yadda ake ainihin sayan kaji lokaci ya yi. Ka yi ƙoƙari ka ba da haɗin kai da al'ummarka da addininka domin ku tabbatar da wanda kuka zaɓa, kun zaɓi wanda ya cancanta, ba waɗanda za su tafi kawai su manta da al'umma ba, ba ma sa iya gabatar da ƙudiri da zai taimaka wa ainihin abin nan inda suke wakilci, ballantana ainihin addinin nasu baki da. Muna kira lallai wannan aiki ya zama ainihin kafafen yaɗa labarai da malamai masu wa'azi lallai sun taimaka sun yaɗa wannan, sun shigar da wannan sanarwa ƙauyuka da ainihin cikin gidaje mata, hatta wuraren bukukuwa. Lallai wadda duk bata tashi ta yi rijista ba, ta cuci kanta, ta cuci al'ummata, ta cuci addininta. Allah ya sauwaƙe. Sai ainihin abin nan maganar ta uku shine magana ta dogaro da kai. Wannan ainihin kuka da muke yi na batun abin nan talauci, matasa sun yi karatu, karatun nan ainihin babu aikin yi, kowa yana ta neman aiki, ma'ana kowa so yake zama lebura. Da ya yi shekara 60 da wani abu zuwa 70, shikenan a ce an yi mishi ritaya, ya zauna bai da aikin yi da sauransu. Lallai ne matasa maza da mata su tashi tsaye su koyi sana'o'i, su kuma yi ƙoƙari su aiwatar da sana'o'in nan. Muna da ƙasashe da dama da suke kyakkyawan misali, su Japan ɗin nan, su China ɗin nan da makamantansu, duk sun ɗanɗana irin wannan bala'in, hatta su Faransa da makamantansu, na zama a cikin talauci da sauransu, kowa ya lalace sai aiki da makamantansu. Amma da suka farka, musamman suka riƙe batun abin da ya shafi aikin noma da batun maganar sana'o'i da ƙere-ƙere da makamantansu, yanzu suna cikin ƙasashen da ake ainihin lissafawa manya-manyan ƙasashe masu tattalin arziki, waɗanda suke dogaro da kawunansu, waɗanda muke ta tura mutanenmu su je ainihin wurin su yi karatu da sauransu. Saboda haka muna kira da babban murya, musamman ga ainihin abin nan wato 'yan siyasa da kuma shugabanni da sarakuna, duk abin da za ka yi wa al'ummarka, ka yi mata abin da za ta dogara da kanta akan tattalin arziki.
Da tabbatar da samun ainihin ingantaccen kiwon lafiya da kuma batun abin da maganar ilimi. Don haka muna sauraro daga sanatocinmu, muna sauraro daga 'yan majalisunmu, muna sauraro daga jami'unmu na gwamnati da sauran sarakuna. Kowa ya fito ya gwada abin da ya taimaka wajen taimakawa matasa don su samu aikin yi, kuma in ainihin an koyar da su, a yi ƙoƙari a samun musu jari domin su yi amfani da shi, saboda a gina wannan al'umma, mu gina ainihin abin nan wannan addini, mu gina wannan ainihin abin nan ƙasa tamu baki ɗaya. Banda ainihin abin nan wannan, kamar yadda muka sani, ana cikin ainihin abin nan bala'i, kamar yadda na yi bayani baya na batun mutane masu rauni. Marayu sun yi yawa saboda waɗanda ke wannan aiki mummuna na kashe-kashe. Ana barin yara babu iyaye, wani ba uwa babu uba, wani babu ainihin uba, wani babu uwa, ta dalilin waɗannan bala'o'i musamman da suka shafi waɗannan jihohi namu. Amma muna ainihin da waɗanda Allah ya baiwa ajiya, ya ba su ajiyar dukiyar shi, domin dukiya ta Allah ce, kuma ya ce kai yana kiranka, kai da ya baiwa amana, anfiqu min malillahi allazi atakum, ku ciyar daga dukiyar Allah da ya baku, ma'ana ya baku ajiya, ya baku riko. Ku yi ƙoƙarin dukiyar nan kuma da Allah ya baku ita. Ta yaya? Shine ku ciyar, ku kuma tallafawa gajiyayyu, ku taimakawa marayu, ku taimakawa ainihin abin al'ummar marasa lafiya da makamantansu da wannan dukiya. Yayin da kuka yi wannan, dukiyar ta tashi, Allah ya baku ita. Don haka muna kira da babban murya ga ainihin gwamnatoci da ainihin 'yan siyasa su encouraging din mutane wajen koyon sana'a da noma. Wannan wanda cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala shine sinadari, noma shine sinadari na farfado da duk inda aka samu matsalar tattalin arziki da yunwa da tashin hankali da rashin lafiya da makamantansu, domin hatta magungunan a noma su ake, ciyawa ne da itatuwa da makamantansu. Don haka a tashi tsaye a mai da hankali. Har kuma ina kira maza da mata, lalle kowa ya tabbatar da cewa yana amfani da ƙasar nan da Allah ya bamu, yana ƙoƙari ya yi bincike ya za a ya noma, shi ma ya samar da gudunmuwar shi wajen raya ainihin abin nan wannan al'umma baki ɗaya. Bayan haka, a wannan abin nan ƙungiya na bakwai shine tana kira da babban murya domin ainihin abin da limamai su mai da hankali a masallatai. Ana ta kira, ana ta kira cewa a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da kunuti. Limamai ana kira a ci gaba da yin kunuti. Idan in shiga irin wannan bala'i, komawa ga Allah irin wannan ita ce take jawo ainihin abin nan, wato Allah Maɗaukaki ya tausaya ya yaye mana. Kamar yadda na yi bayani, a tuba a koma ga Allah. Kowa yana zunubi, ya yi ƙoƙari ya koma ya bincika, ya bar wannan zunubi, ya tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai in mun roƙi Allah, sai Allah Maɗaukaki ya amsa mana. Allah alƙawali ya yi: "Iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Idan bayinka sun tambaye ka ne, in ji Allah yake faɗa wa Annabi Muhammad, ka faɗi musu ina nan kusa da shi da su. Ujibu da'watar da'i, ina amsa roƙon mai roƙo, ina amsa kiran mai kira, ina amsa addu'ar mai addu'a. Ba ruwan Allah subhanahu, ba sai ka tafi wurin wani malami ba, ba sai ka tafi wurin wata coci ba, ba sai ka tafi ainihin wajen wani ainihin abin nan dan tsubbu ko makamantansu ba. Yi ƙoƙari ka gyara halinka, ka koma ga Allah, ka yi ƙoƙari ka taimakawa bayan Allah, ka yi sadaka da makamantansu. Da yardar Allah Subhanahu wataala, sai ku ga Allah Subhanahu wataala ya yaye muku abin da kuke ciki, ya amsa muku, kamar yadda ya yi irin wannan babu iyaka a duniya. Kuma Allah ya ce zai ci gaba da ainihin abin da taimakawa matuƙar an roƙe shi. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala da sunayen shi kyawawa da siffofin shi maɗaukaka ya ainihin abin nan ba mu ikon komawa gare shi da yin addu'a. Mu yi ƙoƙari ko mu yi amfani da waɗannan nasihohi wanda ainihin abin nan wannan ƙungiya tamu mai albarka take yi a duk shekara, musamman a filaye na Idi. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya taimaka mana, ya taimakawa dukkan kafafen yaɗa labarai da suke taimakawa wajen yaɗa wannan addini da kuma ainihin yaɗa waɗannan manufofi na taimakawa da makamantansu. Allah shi taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.